Mai girma chairman, shi ka iso gaban 'yan kwamitin kuɗi da kasafi na Majalisar Dokokin Jihar Zamfara domin kariyar kasafin kuɗi na shekara ta 2023 na wannan hukuma ta. Za mu so mu ji ya wannan kariyar kasafi ya gudana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Wato kamar dai da kuka shaida, wannan kasafi, wannan kariya da muka yi ta kasafin kuɗinmu ta gudana yadda ya kamata, irin yadda gwamnatin jiha ƙarƙashin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shatiman Daular Islamiyya ya yi. To alhamdulillahi, an ba mu kaso wanda zai ishe mu mu ci gaba da harkokinmu na wannan aikin hajji da muke sa ran za a yi insha Allahu wannan shekara mai zuwa ta 2023.
To kamar wani irin shirye-shirye ko kuma muhimman tsare-tsare aka yi wa mahajjatan wannan shekara mai zuwa na ganin cewa an aiwatar da aikin hajji lami lafiya?
To kamar dai da ka sani, dama tsarin shine tun farko abinda muke farawa shine bayan an fara biyan aikin kudaden aikin haji. Idan muka yi magana biyan kudade, bana akwai wani sabon salo wanda ana kiran shi Hajj Savings Scheme, wato abin asusun gata, wanda ba bai da halin ya biya kudin haji gaba ɗaya ga shekarar, yana iya buɗe account a Jaiz Bank. In ya buɗe, yana iya fara ko da 2,000 ko da 1,000 ko da 5,000. Haka zai dinga sa kuɗin shi a hankali har ya kai shekarun da in ma ta kai fiye da shekara 10, har ran da Allah ya sa kuɗin nan nashi sun ka kai daidai kuɗin da za a aikin hajji na wannan shekarar, to sai su Jaiz Bank su tura kuɗin nan ga ma'aikatar alhazai, ya zama shi ma zai samu kujera. Kuma wanda an ka saba kuma duk wanda ya cika kuɗi ne, wanda shi ake kira kamar irin abin na pay as you go, wanda da ka biya za ka samu kujera, shi kuma yana nan, shi an ka saba da shi. Shi kuma in ka biya kuɗinka, in lokaci ya yi, kamar yadda kuka sani, yanzu haka ina tare da kwamishina wanda yake shine ka kula da harkokin addini da Hajj Camp. To za ka ga za a je kowane local government a yi bayani sosai da yadda ake aikin hajji, a karantar da mahajjata. Sannan daga baya, yadda aka saba na tsarin cewa a rarraba ma alhazai kayan tahiya, wato uniform da jikunansu, duk wannan tsari yana nan. Sai kuma kamar yadda aka saba, in lokaci ya yi, kowane local government za a kira shi ya taho camp ya jira mu ka samu motocin da za su kwashe su zuwa Sokoto, tunda har yanzu can alhazanmu ke tashi a airport na Sokoto. Kuma za ka ga za mu nemo security da sojoji da 'yan sanda da civil defense da road safety da kowa da custom da kowa. In aka zo, kamar yadda aka saba, sai an yi binciken lahiyar mahajjata. In akwai waɗanda ke neman a duba su, a ba su magani, a yi kamar yadda aka saba, har a zo zuwa airport, zuwa aikin hajji insha Allahu, a nema musu masaukai masu kyau kamar yadda muka samu aka yi wannan shekara da ta wuce, da sauran hidimominsu insha Allah.
Tsari aka yi dangane lura da shekarar da ta gabata, saboda matsalar cutar nan ta COVID-19 an ƙayyade a mahajjatan da za su je. To ko wannan shekara me ake sa rai?
To kamar dai da kaka gani, ko waccan shekara cikin ikon Allah abun ya yi sauƙi da nan Najeriya da can ƙasar Saudi Arabia. In ka lura, ko takunkumi ba a ce mutane sai sun sa ba. Haka muka yi aikin hajjin mu babu takunkumi. Kuma ga wagga shekarar muna sa ran cewa insha Allahu ba za mu samu ƙarancin kujeri ba, wanda dalilin wannan cutar ne da wancan haji aka samu ƙarancin kujeru ga alhazai da yawa sun biya kuɗi, amma Allah bai kaddara suka tafi ba saboda ba a samu kujeru masu yawa ba. So muna sa ran bana insha Allahu a ba mu kujerun da aka saba, wanda wani lokaci har sai mun mai da kujeru ma can hukumar alhazai ta ƙasa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar Nishaɗi sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.